Ja ko baƙi, lotsawar fatar mama, jin ƙaiƙayi, salewa ko ƙuraje a kan mama, shigewar kan mama ko wani ɓangare na mama ciki, ko jin zafin ciwo a wani ɓangare. Mataki na biyu, ɗaga hannuwa sama sai a kalli ƙasan mama don binciko waɗannan sauye-sauye. Mataki na uku, bincika kan mama domin ganin ko akwai fitar ruwa wanda ke iya zuwa da kauri, ruwa-ruwa, launin madara, ɗorawa ko jini-jini. Mataki na huɗu, kwantawa a kan miƙaƙƙen abu tare da bincikawa ta hanyar zagaye mama da hannu ko za a ji ƙololo ko kumburi ko kuma wani sauyi a mama da hammata. A tabbata cewa an yi amfani da hannun dama don duba ɓangaren hagu da kuma amfani da hannun hagu wajen duba ɓangaren dama. Mataki na biyar, tashi tsaye.